Sai dai abin da ya zama dole, ana rana mutum zai iya cewa ana rana, an gaji mutum zai iya cewa an gaji, amma a dinga gaggauta sai azumi ya ƙare, a dinga faɗan maganganu da suke nuna an gaji da ibadar ko kuma ana shan wahala ibadar. Wannan tambaya ta fito ne daga Abdul Ahmad Suraj. Abin da yake tambaya, menene matsayin irin waɗannan maganganun da mutane suke yi a lokacin azumi? A ce yau azumi ba sauƙi, ina ma a ce na manta na sha ruwa. Idan ba watan azumi ba ne sai ka ga lokaci yana matuƙar gudu, amma da azumi ya zo shi kenan lokaci ya daina gudu samsam, da sauran ire-iren waɗannan maganganu. Waɗannan maganganu ba su dace ga mai yin ibada ya dinga nuna raki da nuna gajiya da nuna kasawa da faɗan irin waɗannan maganganu ba. Tunda dama mai bautawa Allah ai sai ya yi haƙuri. Allah ta'ala yana son ya baka aljanna, yana son ya baka lada, yana son ka tabbatar masa kai bawansa ne na gaskiya, wanda idan an baka umarni ko da a ɓoye ne za ka yi aiki da wannan umarnin. Abinda Allah ya jarabce mu da shi abu biyar ne. Na farko, ya sa mu yi don ya ga su waye za su yi. Na biyu, ya hana mu domin ya ga su waye za su hannu. Na uku, ya ba mu domin ya ga suwa za su yi godiya. Sannan na huɗu, ya hana wasu daga cikinmu domin ya ga za su yi haƙuri. Sannan mun yi laifi yana son mu nuna nadama, mu tuba, mu gyara. To kaga idan azumi ya zo, waɗannan awanni da za a yi ana azumi wanda ake nisancan ci da sha da iyali da makamantansu, to jarabawa ce Allah ya mana domin ya tabbatar da imaninmu, ya ƙara darajarmu, ya ƙara ƙimarmu a gurinsa. To bai kamata mu dinga saurin raki da kuma nuna gajiyawanmu da kasawanmu akan wannan ibada ba. Kamata ya ma a ce in Ramadana ya zo murna muke, farin ciki muke, jin daɗi muke. Sai dai abin da ya zama dole, ana rana mutum zai iya cewa ana rana, an gaji mutum zai iya cewa an gaji, amma a dinga gaggauta sai azumi ya ƙare, a dinga faɗan maganganu da suke nuna an gaji da ibadar ko kuma ana shan wahala ibadar ko kuma an ibadar ta damu mutum ko ta hana shi sakat. Irin waɗannan kalmomi ya kamata mu nisanta su daga bakunanmu, mu mai da gurbinsu da yawan ambaton Allah da zikiri da salatin Annabi da karatun Alƙur'ani da hailala. Alkalimatu tayyiba sadaka, kalma mai daɗi sadaka ce. Ka yi abu mai amfani da zai amfane ka maimakon waɗannan kalmomi da bai kamata a ce mai azumi yana yawan faɗan waɗannan kalmomi. Zai iya shafan ladan azumi kuma zai iya tauye azumin. Wasu lokutan ma kuma zai iya ma rushe azumin. Domin mutum shi yake zai iya faɗar ma ya fasa niyya ko ya ce ina ma bai ɗauko ba, kaga yana nadama kenan akan bautar, ko kuma ya ga ina ma yayi, ko kuma ina ma ai maza a sha ruwa da sauran waɗannan kalmomi. Wasu daga cikin kalmomin sukan iya zama makaruhi ne, ma'ana ba su dace ba. Wasu daga ciki ma suna iya zama haramun ne. Wasu ma suna iya shafar ingancin azumin, wasu ma suna iya tauye ladan azumin, wasu kuma sukan nuna dai mutum bai kyauta ba, bai yi abin da ya dace ba, wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ya shiru.